أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin farar wuta. Ga abin da Shafar Gani Annabi da ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 302, babu kafi, babu da yake magana akan harfin kafi, yake cewa farar wuta a cikin mafarki yana nuna wani namiji ne makareci za a haɗu da shi. Saboda me? Saboda cakuɗe take da watan wani launi na a watan dinari, ko a ce wani launi na azurfa, ko wani abu na kayan ado da ake saida, ko kuma a ce a ganin farar wuta fa samu ne da hanyar haramun saboda munin warinsa, ko kuma in an kunna shi yana zama fitila ko yana zama wuta, ko kuma in aka rira shi aka haɗa su da wasu sinadarai yakan iya zama wuta ta kama nan da nan. Sai aka ce a to dukiya ce ta haramu, kuma gushewar sa a hannun mutum yakan nuna cewa gushewar dukiya ne. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai